Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na mu tattauna. A wannan lokaci kuma wannan rana ta Alhamis, wanda ya daidai da 27 ga watan 6 shekara ta 2024, mun sake dawowa kuma a hannun dama na, ko in ce hannun haguna, za ku gani tare da Labaran Ɗan Gwamba, ko in ce Ɗan Gwamba ko? Na faɗa daidai?
Waye kuwa.
Ɗan Gwamba, ka sani ina ta Ɗan Gwamba da.
Eh, Gwamba.
Yawwa, Ɗan Gwamba.
Yake.
Wai ita Gwamban nan gari ne ko?
Gari ne mana, a garin mu kenan.
Jihar Kebbi.
Baka jin su a shafa sai a ce su a shafa dan gulbi ba?
Eh.
Gobe dan gulbi.
Haka ne.
Eh, to ne ma haka ne, Dan Gwamba ɗin nan garin mu ne Gwamba.
To kamar yadda na gaya muku, Labaran Ɗan Gwamba, sarkin makaɗan damben jihar Nasarawa kuma Galadima.
Mai murabus ba?
Galadima, a ni ban san kayan murabus.
Ah,
Tunda ba ka mana takarda ta kayan murabus ba. Ni ban ga takarda a aikace ba.
To Galadima.
In za ka yi murabus, Dan Gwamba, in za ka yi murabus sai an ka takarda.
A Galadima mai murabus ma.
Ka taɓa an naɗa sarki da kansa ya ce yayi murabus?
Eh, ƙwarai kuwa.
Sai an kawo, sai daga wannan kansil na sarakuna.
Ai in na bari an kai kasil ɗina, ai an sha da ni. Ni ba zan bari ai kasil ɗina ba, ni zai yi kasil ɗin kai.
Labaran Ɗan Gwamba, barkanka da zuwa.
Barka da Malam Ali. Yawwa, sannu.
Labaran Ɗan Gwamba, kafin mu nutsa cikin wannan shiri ka'in da na'in, akwai batutuwa kuma akwai ƙorafe-ƙorafe wanda ba za mu fara, ban san bari an tambaye ka da ƙorafe-ƙorafen za mu fara ko kuma mu je mu tafi kai tsaye wajen tattaunawa game da wasan da za a yi na wannan laji ne, ko mu fara da ƙorafe-ƙorafen?
To mu fara da ƙorafe-ƙorafe tukuna.
Ko kuma ƙorafe-ƙorafen su zo daga baya.
A'a, mu fara da ƙorafe-ƙorafe sai mu rufe da abin da shine gaban.
To Masu kallo, na san dai za ku ga mu tare da Dan Gwamba kamar yadda muka gaya muku, kuma akwai dambe na ranar Ladi wanda za a yi tsakanin Garkuwar Kurma da kuma Ramadan kaftin na Arewa, Ramadan Garba Ramadan, wanda ya ɗauki lokaci bai zo nan Maraban Nyanya ba. Allah ya yi wannan Ladi zai shigo Maraban Nyanya.
Insha Allah.
Labaran Ɗan Gwamba, kafin mu shiga wannan tattauna ta Ramadan, akwai batu na waƙarka.
Na'am. Na'am. Na'am.
Akwai wani bawan Allah da ya ce yana son waƙarka.
Na'am.
Ya so, yana so, ba wai baya so, yana son waƙarka. Ya ce kuma kai fans ɗinsa ne, ba waƙar da yake saurara irin ka.
Irin tawa.
Irin waƙarka.
Allah mai iko.
Kuma ya ce ba wanda yake so irin ka.
Gaskiya ne.
Ya ce amma wai me yasa kake habaici?
Yawwa. To alhamdulillah. Me sunan bawan Allah nan?
Sunansa Idris.
To.
Daga garin wannan Yawuri ta jihar Kebbi.
To alhamdulillah. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallon mu da sauraron mu. Wato Malam Idris, idan Allah ya kaddara ka ji ni magana, abin da yasa waƙa take zuwa da arashi kamawa take. Ni a baya wallahi in ka ji na yi arashi to wani ne ya taba ni, kuma ya taba ni wanda ya zamanto tabawan ya yi mini yawa, ba ya yi min ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. To sai wannan ƙadamin da ake ciki, sai nake ganin yan uwana mawaƙa duk sanda za su yi waƙoƙinsu sai in ji suna ɗan tattaɓa ni. To kuma ni kuma a tunanina wannan bakin ba fi na shi an kai ba, ba fi ni shi ba, yadda ni ban fi mutum ba haka nan bai fi ni bakin nan ba. To ni ka goge ni, ya za ni kuma in zo abin nan duk sana'a guda muke kuri da ita, ni kuma in kasa goga maka, ai ba zai yiwu ba. Amma inda wani ɗan kallo ne, ko kallo bai ishe ni ba. Gaskiya shine magana. Don haka in ya ji ina arashi na kamawa take yi, yadda su ma mawaƙanmu in ma su ma ta kama su yi, su ma kamawa take.
Ɗan Gwamba, shi wannan arashi an ce wai idan mai jifa yana jifanka sai baka ka nuna masa baka ma san yana jifanka ba, wai ai kaman ma zai fi jin haushi irin baka san ma yana yi ba.
Na'am. Eh, akwai, na ɗauki wannan target a baya, amma kuma sai na ga ba da baya ɗin sai a yi tunanin kamar ina jin tsoro ne. Abin da ya jawo kenan ai. Ai na daɗe ina ba da baya, in na ji irin waɗannan abubuwan sai in banza da su, ba sa damuna. To amma gani da suke yi, gani ina yin shiru, ko suna tunanin ko tsoro nake ji, ni kuma akan sana'an nan da in ji tsoron wani makaɗi a Najeriya yau duniyan nan, wallahi Ali ƙara a ce na mutu.
Gaskiya ne.
Wallahi in dai ka ga mutum ya yi min ban saurare shi ba, to na mai da shi ɗan ƙarami ne.
Na mai da shi ɗan ƙarami.
Labaran ɗan Gwamba, kana cewa wai baka gaji waƙa ba.
Ban gada ba gaskiya.
Baka gaji waƙa ba.
Wallahi ban gada ba.
Amma wani abun ban mamaki.
Na'am.
Waƙar kaɗin ta yi kama da wanda ya gada. Amma kana ta kuma baka gaji waƙa ba. Amma waƙar ka wai kana ma ɗan shekara nawa ka fara waƙa ne?
Mala Ali, idan na ce zan zaƙulo maka tarihin fara waƙa na.
Eh, kana ɗan kasa ɗan masu kallo su ji kana ɗan shekara
Bari in gaya ma. Ni dai ɗan ƙaramin tarihi na game da harkar waƙa tun wani lokaci, lokacin Shehu Shagari. Ina ƙarami na, ina ɗan shekara kamar ko 17 haka. Ba zan wuce wannan ƙadamin ba wannan lokacin. To a wannan lokacin dukkan irin arewacinmu ana wata wasa wadda ake ce ma kwankwamba, wadda ake kiɗa da gumbe a da.
Eh, me gumbe, me kwankwamba?
To kwankwamban gumbin ne shine kwankwamban, sannan kuma za a zo a samu yadda ka ga nan gidan damben an zagaye shi. To a wannan lokacin duk waɗanda ake jin su a gari, sai ka ga waɗanda ke jin kansu sun zo sun zagaye samari, yawa.
Kamar samari? Eh, da 'yan mata ko
sai su yi kulab da 'yan mata. Sai suna wannan abun. To yaro ɗan ƙarami ire-iren mu, in muka zo shiga wannan gidan zanen, akwai wani hukunci guda biyu da ake yi. Za a daka beji a tace ruwansa a ajiye a gora. Sannan ko kuma a samu irin rake ɗin nan can ƙarshen kasan yana da ƙaiƙayi. To su sai a ajiye. In ka zo shiga ka ba da kuɗin ka kwabo ɗaya, to za ka shiga. Amma idan baka ba da kwabon nan ba, ka laɓa ba ka samu ka shiga, sun ka gane ka shiga, to sai sun baka wannan ruwan.
Eh, na wani ɗacin.
Na wannan ɗacin, sannan kuma a goga ma mutum wannan laborakin mai ƙaiƙayi a wuya.
Na gane.
To ni ina zuwa ina biya kowane lokaci ina shiga. Yake na tashi ɗan gata a wurin kakana. To sai aka zo wata rana aka yi rashin sa'a, ina da kuɗin ban ba da ba, sai na laɓaɓa na shiga. To ina shiga sai aka yi min wannan hukunci. To mai waƙa na cikin wannan wurin lokacin nan da 'yan mata da samari, kusan in ce bai ma kai ni hazaƙa ba.
Tun a lokacin?
Eh, ni kuma ka san abin da Tun ina ƙarami sai na samu wani gwangwanin Nescafe irin na da, irin ƙato yana iya kai kamar roban nan ko in cira ta.
Tun kana ƙaramin?
Sai na samu irin wannan takarda wadda mahauta suke yi, suke dunkule nama.
Na gane, na gane.
Babbar takardar, ba ƙaramar ba. Ni kuma kawai sai na zo na haɗa nawa turu.
Kamar yadda takardar siminti.
Yawwa, ainihin ta dai. Sai na samu irin abin nan, irin kayan danƙo ɗin nan dai, me ake ce masa, ƙaro.
Eh, ƙaro.
Mai fitowa a Yawwa, ni kuma sai in dafa shi, ni kuma sai in shafa ma wannan takardar.
jikin bishiya.
Sai in kawo in manna a gwangwani. Sai ni kuma in dinga Yawwa, to sai in rinka ina kiɗawa, ina kwaikwayon waƙar wancan ɗin wanda yake cikin gidan zanen.
Ƙiriniya dai irin ta yara.
Ni nan ne waƙa ta samu asali.
To.
Amma ina da ƙanin mahaifi, da zaran yana wurin karatu, yana lokacin nan yana secondary school, GCC Bunza. To da zaran baya nan zan samu wannan damar. Amma da zaran ya dawo, to ni ban isa ba ko motsi in dai ba makaranta ba. To da na samu wannan daman, ni kuma sai na ɗibi tawa tawaga ta yara, ni kuma ina bi gida gida.
Gida gida, wani irin gida gida?
Gida gida, ina bi ƙofa ƙofa ta Gidajen mutane, ni ma ina kiɗa.
Gidan mutane kenan? Ko gida irin na wannan wasan?
Eh, a'a, ba cikin gari dai.
Na gane, na
Ko kuma kamar majalisar mutane da suke zama, sai yanzu ina kaɗa ina waƙa, su kuma wa'annan mutane na suna rawa. Ana dan bani kwabo, har a bani irin kwabo 5, har aka da Har aka dawo ana bani irin yadda ɗin ta da.
Kaga sana'a ta samu kenan. Na gane.
To ni waƙa ta nan ne ta samu ta takarda.
Biyar ta Takarda, na Eh, na gane, na gane.
Eh, ka gano ta? To ko da Buhari ya yi wa Shagari Juyin mulki, yawa, ko da ya masa juyin mulki, na dan fara ire-iren wa'annan.
juyin mulki.
Sannan kuma wannan lokacin na shekara 7 a makarantar firamare. To Yawa, aji 7.
Lokacin ana aji 7.
To na zo na gama firamarin nan, ina kuma yan wa'annan, amma da zaran babana ya dawo da wurin hutu, shi kanin mahaifina Malam Ali ɗin da kake ji ina cewa dan Ali ɗin, to sai in tattara komai in aje don bana so ya sani.
Eh, baka so.
Kuma in ya sani zan ɗanɗana kuɗata.
Na gane.
Ana ta tafiya haka, Malam Ali. To ni sanadiyan waƙa ta kenan.
Aka zo muka baro wannan garin na ainihin garinmu na can ƙauyen Birnin Kebbi, muka dawo Gwamba. Gwamba kuma sai na tarar da ana yi uwa uba kuma.
Eh, shi irin wannan kwamɓala ɗin me kace masa ma?
Irin wannan Kwankwan ba ɗin.
Kwankwan ba, eh.
Har ma ina da iyayen gida cikin wa'annan da na tarar su kuma ina da wani malam Sani da aka ce masa Sani Dangi a nan Gwamba ɗin nan. Ina da suruki na yanzu wanda na auri diyarsa wanda suke ce ma Abdullahi na Wali. Akwai kuma wani hawaye, shi ma surukina ne, shi kuma mai suna Ɗan Daudu Muhammad Sani shi ma. To waɗannan mutanen sai ya zama to ni duk inda suke ina nan. To sanadiyan da ya waƙa ta ta zama waƙa, ina cikin wannan kuma sai na ajiye na dawo ta ɓangaren gurmi.
Lokacin da kake wannan waƙa kana shiga gidajen bi ƙofar gidaje kana dan samun dan taro, dan sisi, dan kwabo, ɗan naira. A wannan lokacin ba wasu daga gida kamar iyaye haka, banda kanin uba ko kanin uwa da kace shi Kanin mahaifi shi Malam Ali.
Ƙanin mahaifina.
Banda shi a gida din ba wani ƙalubale da ka samu a cikin Bai hana ka ba?
Mahaifina mahaifina baya hana ni.
Na'am.
Mahaifina baya hana ni, shi kuma bai damu da ni ba. Kasan in kana gida lokacin irin can baya, da zaran kana ɗan farko a gida, sai ka ga kamar ba a damu da kai ba.
Eh, dan fari.
Wasu abubuwa da yawa kamar ba a damu, irin dan fulakun nan dai da ake To bai damu da ni ba, amma shi fa kanin mahaifina kam, shi kan har gobe, babana har gobe yana dami da ni, don ko kiɗan nan dai kawai ya sadakar ni ba haka ya so ba, don saboda ya fi so ya ga na yi karatu.
Na gane. Lokacin da ka san sanadiyan, ka ce mana sanadiyan ka je shiga gida wannan kwankwan ba kana biya da ka zo rana ɗaya ka ɗan saba ba ka shiga baka biya ba.
Eh, sai na ɗan yi sata hanya.
Aka goga maka
Wannan rake ɗin nan da wannan ruwan Ruwan bejin nan.
da ruwan abin ɗaci. To daga baya bayan ka zo kai ma ka fara gina naka da takarda. Ka zo ka koma shiga gidan ko baka zo ka koma?
Ai Mala Ali, da Allah ya nashi iko, da sun ga ina zagayawa cikin gari, rabin ƴan matan da suke kuri da su sai suka fara koma ta ɓangare na.
Eh. To.
Ka san yadda sun kai?
A'a.
Daga baya sai suka jawo ni suka mai da ni a gidan nan, ni ne wazirin wannan mai wannan bawan Allah mai sunan wannan mai gidan nawa, sunan shi Dan Jidda.
Amma sun manta sun goga ma abin rake?
A sun manta kai ko to in lokaci ya zo ba shikenan ba.
Ka san labaran Dan Gwamba?
Na.
Akwai wani korafi still guda ɗaya zuwa guda biyu.
To. Na.
Shine na taɓa maka shi a wata fira da muka taɓa yi da kai kwanaki a hotel ɗina.
Na.
Wannan korafi shine ka baro jihar Kano.
Na.
Bayan ka baro jihar Kano kuma ka da jihar Nasarawa. To amma a jihar Nasarawa wai mutane suna cewa da kana kiɗa kana haɗa dambe, kamar yadda wannan masu ƙorafi suke faɗa ba. Kana kiɗa kana haɗa dambe, amma yanzu sai aka ga ba ka yi kamar da. Ba ka yin wannan kiɗan kamar da.
To.
Sannan haɗa damben ma ba ka haɗa dambe kamar da. Sannan kamar yadda na gaya maka, wasu suna cewa in ka je aka yi kisa, in ka je ka zagaya, za ka daɗe baka zagayo ba.
Na'am.
Ya za ka amsa wannan ƙorafi nasu?
To alhamdulillah. Wayannan ƙorafe-ƙorafe guda biyu dukkan su ina da amsar su.
Yawwa.
Da yadda Allah. Na farko kaga shi haɗa dambe. Ni har gobe ina nan yanda nake, ban canja ba. Don ko gobe na zauna zan haɗa dambe biyu, uku, huɗu, biyar ma na taɓa haɗa lokaci ɗaya.
Haka ne.
Kai dai shaida ne.
Haka ne, gaskiya ne.
Ko? To abin da yasa nake zuwa in zagayo in daɗe ban dawo ba, kalma ɗaya ce. Na farko dai gidanmu ba ko da yaushe yake da jama'a ba. Wa'annan kuma tsirarin da ke shiga, alhamdulillah. To in na ɗan zazzagaya su, zagayen nan na farko kana gani na zan ɗan daɗe, amma na biyu fa?
Ba ka daɗe ba, gaskiya ne.
Eh?
Ba ka daɗe.
Saboda na riga na zagaye su kuma na samu abin da zan dawo in duba a jakata ni da yarana.
Wanda za a ɗan wannan ba.
Eh, ni kawai shine korafi na bayan shine amsa ta bayan wannan, banda wani abu da a ce wuri ne mai yawa zan dan buga na in buga can in tsallaka na in sauri in dawo.
Gaskiya ne. Shi kuma wannan mutum ɗaya, ba za ka amsa tambayarsa da Allah. Shi kuma wannan mutum ɗaya cewa yi Labaran Ɗan Gwamba kana ƙoƙari.
To.
Shi kuma daga Sokoto.
Na'am.
Ya ce Labaran Ɗan Gwamba kana ƙoƙari. Amma dan Allah wai yana son ku ƙara dagewa da kai da wazirinka da makaɗanka da jama'a ka gaba ɗaya.
Na'am.
Ya ce idan kuka haɗa dambe Saboda ya ce shi yana bibiyar tashoshin mu duka wanda suke kawo wasa a wannan gari. Ya ce duk abin da ake kamar a gabansa ake yi.
Na'am. Na'am.
Ya ce idan kuka haɗa dambe, wani sa'in wai ba kwa bibiyar damben ku tabbatar an yi shi.
Eh.
Ɗan dambe kuma wani sa'in ɗan dambe kun san ka ya ce kai dai ka san da ɗan dambe yake.
Ƙwarai kuwa.
Ɗan dambe daga an haɗa shi dambe, idan ba an nace wa damben ba sai je ya kwance hannunsa. Ya ce wanda Allah yana so idan aka haɗa dambe ku tabbatar wannan damben ɗaya ba, idan ka haɗa dambe yanzu ɗaya to ka tabbatar an yi damben kafin ka ƙara haɗa wani.
Ƙwarai kuwa. Na'am.
Ka ƙara tabbatarwa an yi wannan damben kafin ka ƙara haɗa wani, saboda kar damben ya dinga kwaɓiya, ba a yi wannan ba, wannan ba a yi wancan ba, a tashi ba ya ce saboda su suna kallon mu a yanar gizo kuma sun abin yana burge su.
Ba a yi wancan ba, ba a yi wancan ba, a tashi a yi dukan burgun ɓaidu. Gaskiya ne.
Yawwa, me zaka ce wa ɗan?
To alhamdulillah, na ji daɗin wannan bayanin.
Shi ba ƙorafi ba ne, shawara ce.
Shawarar tashi da ƙorafin ma ce a cikin shawarar tashi. Ai mai son ka shi ke cewa ka gyara kayanka. Wanda baya son ka baya ce maka gyara kayanka.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Don haka shi wannan malamin daga Sokoto, na gode, na tabbatar da ya kai cikakken masoyi. Na kuma gode, za a yi gyara kuma in Allah yadda.
Gaskiya ne. To masu kallo, bara mu tsallaka kan damben Ramadan.
To alhamdulillah.
Kai ne makaɗin maza.
Insha Allah.
Kuma ɗan Gwamba, na san ka ga jiya ka ga yau a harkan nan.
Wallahi babu kalar da ban gani ba.
Da Ramadan daga kurma kowa naka ne. Ku makaɗa ba ku da gefe, sai dai kowa dai yana da nasa, amma a zuciya ake barinsa. Ya kake kallon wannan wasa wanda za a fafata tsakanin Garkuwar Kurma da Ramadan Garba Ramadan ranar Ladi a wannan gidan dambe namu?
To wannan wasa dai ba a taɓa yin ta ba.
Ba a taɓa yi ba, shi ma yaron ya ce ba a taɓa yi ba.
Ba a taɓa yi ba. Shi ma Ramadan ya san da shi da kansa, ya san bai taɓa dambe da yaron nan ba. To wannan damben dai sai in ce gaskiya wannan damben sai dai an tashi. Na farko Ramadan mai lokaci ne. Shi ma yaron mai lokaci ne. Kuma a wurin Ramadan ba yaro ne ba, sai dai Ramadan ya nuna masa irin girma haka, amma a shekaru Ramadan bai shekarunsa ba.
Gaskiya ne.
Bai shekarunsa ba. Sannan wahalar dambe Ramadan ya sani, shi ma ya sani. To amma wannan dambe tsakani da Allah sai dai an tashi. Ni ban da wata ansar da zan ba da, sai dai in ce Allah ya ba mai rabo sa'a. Shine magana.
Gaskiya ne.
Insha Allah.
Eh, na san kana da masoya bila adadin.
Na'am. Insha Allah.
Cikin gari da ƙauyuka da nan garin da muke da cikin garin Abuja da ma Najeriya baki ɗaya.
Insha Allah rabbi.
Me zaka ce masoya ganin cewa wannan dambe na Ramadan dai dambe ne, ba ma damben ba, shi kansa Ramadan din ma ya daɗe bai zo jihar Nasarawa ba.
To gaskiya ne.
Kuma ya daɗe bai zo nan gidan dambe na Idris Ɓanɓarewa.
Ƙwarai kuwa.
Me zaka ce wa masoya, musamman masoyan ka Ramadan, masoyan ka Labaran ɗan Gwamba?
To alhamdulillah. To alhamdulillah. Na'am, ni dai na farko masoya na abin da zan ce da su game da wannan wasan, wanda duk Allah ya ba ikon zuwa to ya zo gaban shi gaɗi, ya zo da confidence ɗin shi, ya zo kan shi tsaye, ya zo ya kalli wannan wasa.
Eh. Ka san za su ka san ba mu taɓa wannan firar da kai irin ka tabbatar da yan kallo a'a wani zai zo ba. Ka san yan kallo da yawa muka firar da muka ce musu wani zai zo, su ce a ƙarya ne kaza kaza.
A insha Allah.
Wannan karin ina so ka bawa yan kallo tabbaci.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah Ramadan yana gidan nan ranar Asabar.
Tun ranar Juma'a ma, gobe kenan.
To ranar Juma'a yana garin nan gobe insha Allah. Yana gidan nan in Allah yarda, yana nan Juma'a, yana nan Asabar, Lahadi kuma a idan nan yana nan, kai ba ma Lahadin kaɗai ba. Ina sa ran ma sai ya muna wajen kusan sati 4 ko 3 yana ganin nan in Allah yarda.
Allah ya sa.
Insha Allah.
To masu kallo, kada ku bari a baku labari. Labaran ɗan Gwamba ne dai, ko in ce ɗan Gwamba muka yi tattauna da shi, ko in ce muka tattauna da shi a wannan shiri namu na tattaunawa da 'yan dambe ko makaɗa ko masu gidajen dambe. Kamar yadda muke gaya muku, ranar Ladi wanda ya daidai da 30 ga watan 6 shekara ta 2024, kada ku bari kallo bar ku, kada ku bari kuma a baku labari a wannan gidan dambe na Labaran ɗan Gwamba.
Na'am.
Akwai tattaunawa da yawa, amma dai lokaci na hararan mu.
Ba damuwa.
Na san za mu bar wannan tattaunawa wani lokaci, ba wannan ba, za mu ƙara lalubo Labaran ɗan Gwamba.
Har wani lokaci insha Allah. Ba damuwa Malam Ali, ba damuwa.
To masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin. Assalamu alaikum.